Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Jikinta yana rawa ta bar gidan, tana fita ta sauke ajiyar zuciya, amma wallahi ko za su kashe ta sai ta taɓa Baby Amal, domin yarinyar ta mata kuma za ta iya da yarinyar. Tana fita Anti Rukayya ta ce musu, "Amma an yi marasa kirki, ta ya kuke gane 'yan lesbiyanci?" Dariya Abul ya sannan ya ce mata, "Anti, kin san ina da 'yan mata da yawa. To da yawansu kana gane su ne ta zanen tattoo ɗin da suke yi a jikinsu. Tana da shi a gefen wuyanta, na lura da shi, amma shigarta bai zama dole ka fahimta ta haka nan ba, domin zamani ne da kowa yana son kwalliya irin nasu. Amma magana gaskiya, ita abin a gefen wuyanta yake, shi yasa na shaida ta." Zain bai ce musu komai ba, ya ɗauki Baby Amal suna fita, yana nazarin kallon da yarinyar ta yi wa Amal. Suna fita ya saka Amal a baya, sannan ya hango Aina'u tsaye tana kallon gidan, takawa ya har inda take, ya tsaya yana kallon ta. Duk da ya lura ta rikice dan jikinta rawa yake yi sosai. "Na san ku, na san meye ake kira da lesbians. Idan kuka ga mace kuna so, ko yaro ko babba, babu ruwanku ko? Kin ga yarinyar can da kika tsaya kina kallon ta. Daga idanunki na fahimci kina da interest a kanta. Na kama ki, wani hauka ya aike ki kanta." Hankali ya janyo bindiga ƙarama ya ce, "Wallahi sai na harbe ki. Don't try me, kin ji na gaya miki." Daga haka ya juya abinsa. Domin ya rantse da Allah sai ya kashe duk wani wanda ya taɓa a halinsa da mummunan manufa. Ita kanta bata san ta sake fitsari a jikinta ba. Sai da Titilofemi ta fito tana kallonta. "Aina'u, lafiya?" Da sauri ta juya cikin gidan. Ita kuma Titi ta zuba wa Zain idanu lokacin da yake shiga mota. Daga ita sai tirikwata da riga mai dogon hannu da hula. Ta fallo da gudu daidai ya shiga motar shi. "Zain, ka ce a unguwar nan yarinyar nan take?" Tana zuwa wurin daidai inda Zain yake ta shiga dukar gilas ɗin motar. Zai buɗe motar Abul ya riƙe shi. Ƙwace hannunsa ya buɗe motar, duk da a fusace take, amma hakan bai hana ta jin faɗuwar gaba ba, domin kamar irin monster ɗin nan haka ya tsaya a gabanta. "Wan waye ce ka fasa min gilas ɗin mota na?" Kama hannunta yayi yana mai murɗewa ya jingina ta da jikin motar. An fasa ɗin ya haɗa ta da motar ta baya yana danne kanta. "Kina da abin cewa ne? Ka sake min kaina, azzalimi mugu, yadda ka fasa min mota na sai na baka mamaki." Dawo da ita ya gabansa yana kallon yadda take neman za ta buge gaban shi. Ture ta ya can ta faɗi ƙasa. "Idan na kuma kama ki ko?" Sannan ya koma ya shiga motarsa suka bar wurin. "Kin ga, tashi, wallahi mahaukata ne. Ga gidansu nan, idan kika ce za ki faɗa da su za ki faɗi ne, bai da mutunci wannan da kike ganin sa. Sai na nuna mishi rashin mutunci ne ma, wallahi ba zan ƙyale shi ba, sai na ga waye ya tsaya mashi. Gidansu zan fara makawa a kotu kafin shi, wallahi sai na ƙure mishi duk wani gudun shi, ɗan renin hankali kawai." Shiru Aina'u ta yi domin tana masifar tsoronsa, Allah ya dasa mata tsoronta. Kuma ba ta ƙaunar wani abu ya sake haɗa su, ita kanta ma ta haƙura har da Baby Amal ɗin. Don haka ta ƙyale Titi da alamun watan cin ubanta ne ya kama, ita kuma bata shirya fuskantar wannan tsohon mahaukacin ba. Haka ta yi ta masifa sannan ta shige. Wanka ta yi sannan ta shige cikin gida. Kai tsaye ɗakinta ta shige, ta ɗaga labulen ɗakinta tana hararar gidansu kamar gidan ne ya yi mata laifi. Kwafa ta yi tana ƙara shirya mishi rashin mutuncin da za ta shuka masa, yadda za ta danƙara mishi tijarar da sai ya ji kunya. Shi kam ya ma manta da wani abu da ya faru tsakaninsu, sai da ya dawo gida ya ganta gaban motarta an kawo mata ita daga gurin gyara. Baki ɗaya hankalinta yana kan wayar da take yi da Imad. Kamar za ta kwanta a ƙasa domin yau take bashi labarin motanta ya samu matsala. Ai kuwa ya shiga zaginta kamar zai shigo ta wayar ya make ta. Bata wani yarda sun yi faɗa ba sai haƙuri da take bashi. Kashe wayar ta yi ta kalli Zain da yake shiga cikin gidansu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. "Mahaukaci," ta faɗa a hankali. Ina ya san tana yi, don haka ta buɗe gareji ta saka motar. Dama tsautsayi ya sa ta fidda motar kuma ta maida babu abin da zai kuma faruwa. Yana shiga cikin gida ya same su a falo.
Kallon Uncle Bashir ya yana faɗin, "Hajiya, gashi nan ya dawo." To Auta, banda abinka, me na ɗacin rai haka? Zaini dai ba yaro ba ne, balle ka ce zai ɓata a cikin Turawa. Sannan uwa uba da kuna bashi kulawa kai da Riƙayya, babu inda Zaini zai tafi ya zauna. Fi sabilillahi, yaro ƙarami a cikin ku an rasa wanda zai bashi kulawa. Na san da ina nan babu yanda zan yi, ni zan kula da yaro na. Allah sarki, ko abinci halama bai samu ya ci ba. Auta, anya ba zan maka ka a kotun shari'ar Musulunci ba kuwa? Ikon Allah Hajiya. To da nai miki me zaki kai ni kotu? Hana bawan Allah sakat mana. Shi ba zai huta ba kenan a rayuwarsa? Idan na kira a ce ya fita, idan na kuma kira a ce baya nan ya tafi. Haba Auta, wannan wani irin al'amari ne haka? Maza ba shi waya ni mu yi magana. Cillawa Zain wayar yayi, limshe idanu yayi sannan ya amsa wayar. "Sweetie, ya kike? Zainuna?" Sai ta fashe da kuka tana ba shi labarin abin da ake yi mata a cikin gidan. "Zainu, ban isa na ajiye kayana ba. Muhiddin ya shigo ya ɗauke min. Zainu, ba ni da lafiya. Ƙafafuna ciwo suke yi min. Dama kai ne mai mammatsa min su. Kuma bayan ka tafi ciwon yana tashi akai akai. Zainuna, kar ka ɗaga hankalinka kaji, na gaya maka ne saboda idan na mutu kama ka 'yan banza a kotu." Jiyawa yana ɗauke hawayen da yake sauko mishi. "Hajiya na, kina kewata ne ko?" Kamar yana gabanta ta gyaɗa masa kai, hawaye na zubo mata. "Ki bani nan da awa 72, insha Allah kina buɗe idanu za ki ga Zaininki a gabanki, kin ji? Allah ya maka albarka ɗan nan. Ubangiji ya dafa maka Zainu, ina nan ina jiranka. Insha Allah Hajjus ɗina, ga nan tahowa gare ki, Allah ya maka albarka." Sannan ya miƙa mashi wayar yana faɗin, "Hajiya tana fama da ciwon ƙafa, kuma ka san shuga yana taɓa mata ƙafarta. Tana buƙatar kulawanmu, don haka gobe zan tafi gida." Ƙura masa idanu Uncle Bashir yana son magana amma ya kasa furta ko da kalma guda ce. "Na yanke shawara," Zan ya faɗa masa sannan ya haura sama. A hankali ya bi bayan shi da idanu yana jin ƙwalla na cika masa idanu. Uncle ɗin boy kenan. Kana ganin haka babu matsala. Juyawa yana kallonta. Duk abin da zai yanke ba zai taɓa yanke mai muni ba. Sannan ba zan yanke abin da zai hana shi sakat ba. Yaron yana biyan halacci da jininsa ne da kuma rayuwarsa baki ɗaya. Kaf cikinmu babu wanda yake da zuciyar zinare irin tasa. A da can ana ganin wasu abubuwan kamar za su iya zama silar baƙin ciki, amma a yanzu wasu abubuwan silar farin ciki suke zama. Kallon shi ta yi cike da mamaki tana son magana, Abul ya shigo. "Uncle Auta, antinmu, Nani yana sama ne?" "Ya tafi koyo sallama." "Ai, assalamu alaikum." Ya haura sama da gudu, yana zuwa ya samu Zain ɗauke da jakan shi yana haɗa kayansa. "Ina za ka?" "Naija, ba zan wuce kwana 3 ba, insha Allah zan dawo." To ni kuma fa, Nanu?" Juyawa yayi yana kallonsa. "Don ubanka, idan na mutu tare za a saka mu kabari ni da kai? Gaskiya sai ka tafi da ni." "To, tale ɗina," ya faɗa mashi. Zama zan yi ya nemi tiket a taf ɗin shi, yana gamawa suka turo mishi, yana da jirgin da zai isa Abuja, amma tashin asuba zai yi. "To idan muka tafi kana tsammanin Uncle Bashir zai ji daɗi ne?" "Kai Hajiya, zan ɗauko ta kawai." "Bura ubancan, lallai fa ita ɗin za ka ɗauko mana ka kama mana nan." Kallon manza ya masa sannan ya sauke kansa ƙasa. Wayar shi ce ta yi ƙara, ɗauka ya ji muryar abbansa. "Na ji za ka zo ɗaukar Hajiya, ka yi haƙuri ka fuskanci abin da ya kai ka. Ita kuma zan wuce da ita Jamani ganin likita." Abba ya kira sunansa a sanyaye. "Zan ka zauna ka yi abin da ya dace mana. Hajiya ba za ta bari ka yi karatu ba. Ba wai don kana ɗanmu ba ne nake faɗan haka, a'a, saboda future ɗinka nake haka. Ka yi haƙuri." "Abba, akwai wani abu da yake faruwa. Ba kawai don haka ba ne zan taso in zo. Idan na binciko abin da yake faruwa ba zan ƙara awa ɗaya a garin nan ba. Don haka ku yi ta ɓoye mini, kar ku gaya min." Daga haka ya kashe wayar ya haura sama. Bayan ya hararu Uncle Bashir don ya san shi ne ya dagula masa komai. Cikin fushi yake haurawa sama, daga yanda yake tafiya zai tabbatar maka cewa ransa a cusa yake, don haka Uncle Bashir ya kalli Abul. "Ina fatan ka gargaɗi kowa akan abin da yake faruwa." "Insha Allah babu abin da zai ji." Yana kallon su daga Steve, lallai yanzu ya yadda da maganar Hajjus, yana tare da makiya ne kawai. Da haka ya wuce ɗakinsa ya fara kiraye-kirayen wayar mutane, amma amsar ɗaya ce, babu komai. Wannan abin ya fi komai ɗaga masa hankali.
Duk inda ya san zai samu labarin gida an toshe. Don haka ya sauko zai fita, a nan ya haɗu da sabon matsalar Titi, domin wallahi ko sunanta ba zai ce maka gashi ba. Abin da ta yi mishi kuwa, haɗa shi ta yi da 'yan iska suka tasa shi a gaba. Babu musu ya shiga mota suka tafi. Wadda suka isa da shi inda aka turo su, kasa mishi komai suka yi sakamakon ganin tattoo ɗin hannunsa. "Waye kai?" Kallon siye da idanu, bai iya magana ba. Suka ƙara tambayarsa, nan ma lumshe idanunsa ya buɗe su a kansu. Sai da suka ɗauki katako suka dake shi da shi, ya faɗi can kamar wanda aka kunna shi. Saƙon da ya gani ta imel ɗin shi ya fara nazari. "Zain, kana ina ne? Mahaifina da wasu mutane sun haukace a kan babanka da 'yan gidanku." Buɗe idanunsa ya tar akan mai kai mishi dukan, ya riƙe katakon ya miƙe yana sharce jinin da yake ɗiga a goshinsa. "Idan na ce zan rama, za ku yi jinyar shekaru kafin ku warke. Don haka ku bani hanya kawai in wuce." Sun zata ƙarya ne, ba zai iya masu komai ba, sai da suka ga da gaske duk wanda ya daka wallahi sai ya kwara amai yake komawa ya kwanta. Na ukun kuwa bai ɓoye mashi wacce ta turo su ba, don haka fita ya yi abin shi yana ƙara nazarin saƙon da aka turo musu. Ko da ya isa gida bai tsaya sauraron kowa ba ya wuce sama. Abin da ya fara yi shi ne duba imel ɗin. Inayat Musa Mai Gari, saƙo ya tura mata cikin gaggawa. Ta maida mashi, tura mata nambar shi yayi, ya ce mata, "Kira ni." Bai ɗaga hannunsa ba kuwa akan keypad ɗin ta kira shi. Katse kiran yayi, ya ce, "Me yake faruwa a Kedi?" Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta fara magana ƙasa-ƙasa. "Zain, wasu 'yan siyasa sun saka an kama ɗan uwanka Sagir. Abubuwa da yawa suna ta faruwa. Akan me yasa kika zaɓi ki gaya min?" Ya tambaye ta. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ci gaba da cewa, "Ahalinka sun gwammace ka yi nisa da su da akan ka zauna ka zama mara abin yi. Mahaifinka yana cikin matsananciyar damuwa domin Sagir an ƙi ba su wani damar da za su fanshe shi. Mahaifina ne yake tsakanin al'amarin. Da na samu mahaifinka da maganar ya ce min ya sani, amma bai da wani iko da zai iya amsar ɗan shi a hannun babana. Amma idan da za ka duba al'amarin, maybe a yi nasara." Dafe goshinsa yana nazarin abin da ta faɗa ɗin, amma kuma dole ta ba shi haɗin kai. "Inayat, ina son ki." "Iye?" Ta tambaye shi da ƙarfi. "Ina son ki saboda ban taɓa sanin za ki iya min haka ba. Ban da masoyi, masoyinka ne kawai zai yi maka haka. Yaushe ne birthday ɗinki?" "Ai na yi tuntuni." "Okay, but I love you." Daga haka ya katse wayan. Kiran Muhsin yayi ya ɗauka ya ce masa, "Banza munafiki, na samu labarin komai. Ka turo mai account number ɗinka na UBA." Ok, ba musu ya tura masa. Tura masa kuɗi ya ta account ɗin Najeriya, sannan ya mishi transfer kafin ya kira shi a waya yana faɗin, "Ka ɗauki kuɗin ka saya wa Inayat Musa Mai Gari sarƙa na duka, kar ka bari kwabo ya rage. Idan ka zo, ka ɗauki sarƙan ka kai basic na sojan sama, ka nemi Captain Musa Gaddafi, ka bashi, zan yi magana da shi, ka fahimce ni." "Na fahimta." Kashe wayar yayi ya kira Captain Musa Gaddafi ya ce mashi, "Captain, ina neman team na Operation Rambo 2017. Ina son su min aiki nan da awa 24. Bayanai nake buƙata, za a kawo maka sarƙa. Please, ahalina da kuma ƙasata." "Haba Zain Malik, me za ka nema da ba za mu yi maka shi ba? Team za su haɗu yanzu nan kuma za a tafi gudanar da aikinka. Idan ka haɗa sarƙan da devices ɗin, ka tura min access ɗin ta hanyar email ɗina. Ni kuma zan yi connecting ɗin shi da kwamfuta na. Zai zama komai daga nan zan ba ku duk wasu informations da ake buƙata. Ka ce Zaidu ya shirya plan A da plan B. Sannan idan za su yi Operation Rainbow ɗin, kar su ɗauki wani kayan gwamnati. Akwai kayan da muka amsa a 2016 yana gidan Colonel Enamani ne ya amsa a wurin shi. Ka sa plan C. Ba gudu ba ja da baya. Sannan ko harshashin mu zai kare ba za mu juya maka baya ba," in ji Captain Musa Gaddafi. "Yes, my Captain Musa Gaddafi, Operation Rainbow started." Sannan ya kashe wayar. Ya kira duk wanda yake ganin idan an yi taɓargaza za su yi magana, kuma suka goya masa baya. Wani irin nasibi yake da shi ga matuƙar shiga rai, kowa a gwamnatin nan sansa yake yi, don ko a lokacin da Alhaji Abdulmalik Zain Malami ya kai shi ganin shugaban ƙasa Yaron nan haka ya kunyata ubansa. Kallon shugaban ƙasa ya sannan ya ce mishi, "Yallaɓai, kana morewa. Ko ni aka zaɓa a shugaban ƙasa, wallahi shagalin 'yan wiwi da ƙwaya za su yi, domin halatta musu shagali zan yi na sayar da kayan maye." Dafa goshinsa babansa ya yi, baƙin ciki yana neman kama shi, domin ba haka suka yi batun a Kaduna. Aka zaunar da Zain, aka tsara masa abin da zai faɗa a gaban shugaban ƙasa, sai gashi ya faɗi saɓanin hakan, amma da ke ɗan na iya ne, yana zuwa ya wargaza komai. "Me matakin karatunka?" "Mai girma shugaban ƙasa, karatuna da kuɗi aka siya min, domin a cikin ajinmu ni ne babban jakin aji. Sannan bana karatu, haka nan nake." Ya fito da 'yar tabar wiwi ɗinsa ya nuna masa. Murmushi mai girma shugaban ƙasa da ke ci a wannan lokacin ya yi. Yana kallon shi babu ruwansa, nesa kawai yake yi. "Idan kuma na haɗa ka da Attorney General na sojojin ƙasar nan fa, ya za ka yi?" Juyawa ya kif kif kif, idanunsa kamar zai yi kuka. "Gaskiya ba zan je soja ba, na bar hajiyata. Ina zan iya aikin soja in bata? Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba." Murmushi ya a karo na uku sannan ya ce mishi, "Na ga sakamakonka." Miƙa mishi takardar yayi, shugaban ƙasa ya fara buɗewa yana kallon takardun. Jami'in Boston, cibiyar siyasar duniya. Yaron, daga nan za a wuce da kai NDA ne kawai, ka yi course. Idan ta kama wajen ƙasar nan za ka bari, muna buƙatar ka a matsayin sojan Najeriya. Ka fahimta? Yadda shugaban ƙasa ya yi maganar babu wasa a fuskarsa ya sa shi ɗauke kai kamar wani yaro ƙanƙani. Haka aka fita da shi yana mita cewa shi ba zai je aikin soja ba. Shiga abbansa yana faɗin, "Yallaɓai, kai haƙuri da maganar da yaron nan ya yi a gabanka. Wallahi baya jin magana tun yana yaro. Kowa ya yi karatu yana aiki, amma ban da Zain. Don Allah kar ka duba maganarsa da wata manufa." Alhaji Abdulmalik Zain Malami, abu biyu Zain ya fargar da ni. Kwanan nan na saka hannu a wani fili da 'yan Indiya suka nema a basu aransa a Zuba, mai girman hita 700,000. Abin da na yi kawai na saka hannu ne, ban bincika me za su yi da shi ba. Sannan idan suka fitar da ƙudurinsu na aikin da suka yi niyya, matasa da yawa za su faɗa harkar shaye-shaye. Shi ne abin da Zain Malik ya gaya min, don ka koyin yadda ake haɗa sinadarin kimiyya, amma a ƙwaƙwalwar shi ya koyi hanyar da zai taimaka wa al'ummarsa. Babu shiririta a maganarsa sai zallar gaskiya. Idan har aka bari suka ci gaba da aiwatar da nufinsu, matasa da yawa za su faɗa harkar shaye-shaye. Idan aka ba shi filin, zai zama mai arziki. Mu kuma za mu faɗa ƙangin tashin hankali da ƙaƙa na kayi. Ka gane, kowanne mutum akwai hanyar da yake taimakawa al'ummarsa, don haka daga nan har na gama mulki na ina tare da Zain Malik. A jiya zuciya Zain ya sauke sannan ya shiga kallon hoton shugaban ƙasar da yake kan laptop ɗin shi. Kiransa ya yi suka gaisa, "Yallaɓai, Zain Malik ne, rundunar Operation Rainbow ta dawo bakin aikinta. Izininka kawai muke buƙata. Idan ka lamunce mana, nan da sati ɗaya zan turo maka bayanan da na samu a nan ƙasar, please, family na." Zain Malik, an amince maka. Ina sane da al'amarin Abdulmalik. Ba na son na yi magana ne kar a ce ina bayan ka. Shi yasa ni da AY muka yi shiru. Amma na amince kuma ka yi aikinka, babu mai dakatar da kai. Kana da cikakken iko. Ubangiji ya maka jagora, yallaɓai. Thank you, sir. Sannan ya kashe wayar ya kira Chief of Army Staff Abba AY. Na samu izini daga mai girma President Abba AY, don Allah ka kular min da family na. Zan haɗa sauran bayanai na turo maka, please. Zain, ka san me ake kira soja? Idanunsa ne ya cika da ƙwalla. Sir, I don't care. Sadaukarwa ta ta iyalina ce kawai. Idan na rasa ɗaya daga cikinsu, zan iya zama ɗan tada ƙayar baya. My family to be safe, please. Duk abin da zai faru, a tura sojoji gidanmu. Na shirya rundunar Rambo kuma za mu fara aiki, kamar yadda na sanar da mai girma President. Ba zan taɓa dakatar da kai ba akan faɗa da wancan mutanen, da alamun watan cin ubansu ne ya tsaya. Don haka za ta yi mata ingiza mai kantu ruwa ta jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ga Imad da za ta yi ta gaba da shi, nan kuma ta ɗaura ta akan kafaɗar Titi bayan sun shiga falon. Wallahi ba su da mutunci. Yanzu haka da na shiga gidansu, kar ki ga yadda suka yi min cin zarafi da cin mutunci.
Sai na ga wanda ya tsaya mishi a garin nan, wallahi sai na ga wanda ya tsaya masa. Ta faɗa, sai na hana shi sakat. Murmushi yayi na hautai kafin ta ce mata, gaskiya kan kar ki bar shi haka nan, domin wallahi bai da mutunci. Cikin jin haushi ta shiga bata labarin abin da ya mata tare da fasa mata motar da Imad ya saya miki. Kike nufi? Ta faɗa tana mai nufar bakinta tana zare idanu. Eh, ita fa, ita fa ya fasa, amma na kai ta gyara kuma na san za su gyara min ita. Ta faɗa tana zare idanu domin hango yanda ya karya mata hannu kawai take yi. Ya riga ya yi nasarar da sa mata tsoronta. Don haka ta ce, wallahi karki yadda sai ya biya ki motarki, ko ki shigar da ƙararsa. Ai bai fi ƙarfin hukuma ba idan ya fi ƙarfinmu, kuma kin fa kawo shawara. Ta faɗa tana kallon Aina'u. Amma kin san kin yi fitsari a jikinki kuwa? Eh, na sani. Shi ne ai ya karya min hannu, firgici ne ya sa ni ma na fitsarin ban ma san na yi shi ba. Da gaske ne Aina'u? Aina'u ta razana da Zain, amma kuma tana ganin idan ta bari al'amarin ya tafi a haka ba ta haifu ba. Don haka za ta saka ido ta ga ta yadda za ta kama su dukkansu a hannunta. Kafin nan dole ta haɗa su duka soso biyan sannan ta iya cimma muradinta. Da wannan alwashin ta ƙudura kuma take son tabbatarwa. Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.